Idan mutum zai yi layya, mace ko namiji, mace an ba ta dama don za ta layya, ba a hana ta yin kitso ba, ba a hana ta yin ƙunshi ba, ba a hana ta yin daliki ba, ba a hana ta yin yanke farce ba, wato manicure, ba a hana ta duk ta yi waɗannan duk wani abu na kwalliya ta yi wanda ta saba yi a kowane kwanaki na shekara. Ya halatta kuma ta yi layyarta, kuma Allah ya amshi wannan layyar ba tare da ta yi zunubi ba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haka shi ma namiji an ba shi damar shi ma ya yi duk abin da yake saba yi na tsafta, aski da yankan farce da saisaye da gyaran fiska da kankare ƙauje ko fasan shi ya yanke, duk an ba shi damar ya yi wannan a cikin waɗannan kwanaki guda 9. Don haka wato babu laifi mutum ya yi wannan a cikin waɗannan kwanaki guda 9, kuma layyarsa ta yi daidai insha Allahu ta'ala. Kwanaki wato 9 na farkon watan Zulhajj, wato watan aikin haji, wato kwanaki ne masu daraja, masu girma, waɗanda Allah ya kambama su, kamar yadda manzo Allah ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam. Idan watan Zulhajji ya tsaya, ana son a yawaita ayyuka na alkhairi. Wato bayan ka yi aikin da yake tilas ne ka yi, kamar salloli guda biyar kowane yini, to ana son namiji ya yi su a cikin masallaci, sai idan wata larura ta hana shi, wato ba zai iya yi ba. Amma ana son ya yi a masallaci a cikin jam'i na mutane. Sannan ya yi nafilolin nan da ake yi wanda ake kiransu rawatib. Wannan kenan. Ita kuma mace ta zamana cewa tana sallah kan lokaci, kada wani aiki ya ɗauke mata hankali, wato ta sallah a makare kuma lokaci ya wuce. Wannan kenan na farilla. Na biyu, ana son inda hali, wato mutum ya yawaita istighfari da karatun Alkur'ani da azkar dai wanda yake maimakon kalle-kalle a waya ko kalle-kallen talabijin ko jiye-jiyen waƙoƙi a rediyo da sauransu. Mutum ya zama cewa ya yi ɗan haƙuri na waɗannan kwanakin nan guda 9, yana jin wato magana ta alkhairi, yana jin wa'azi, yana jin Alkur'ani, yana jin ainihin, yana karanta, yana azkar ɗin shi, yana roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, yana kusantar sa da ayyuka na alkhairi. Ana son a yawaita sadaka, wato mutum ya yi sadaka wadda yake ba irin ta kullum kullum da yake yi ba. Wato ya yi ko ya abinci ya ba waɗanda ba su da shi, ko ya ba su ɗanyen abinci, ko ya dafaffen abinci, ko ya ba mutane kuɗi, wato wanda yake dai bai saba yin haka ba sai a waɗannan kwanakin guda 9. Ana son zumunci tsakanin 'yan uwa da dangi. Inda hali mutum ya je gidansu, in babu hali a buga waya. Alhamdulillah, Allah ya kawo mana zamani na zumunci daga nesa. Duka ana son mutum ya yi irin waɗannan da danginsa a zumunci. A cikin waɗannan kwanaki ma idan mutum zai iya yi azumi nan guda 9, ba dole ba ne, amma mustahabi ne mutum zai iya yin aiki azumin nan guda 9. Wanda yake sunna wato mai ƙarfi shine azumin 9 ga watan wato Zulhajji, wato shine wato yinin Arfa. Wannan shi ne aka ce mana mu yi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumi Litinin da Alhamis. To mutum idan cikin kwanakin nan ya yi wannan azumin, sai dai idan akwai wata larura wadda yake ta hana shi ya yi. Amma da so samu ne mutum yana da ainihin damar, ba tafiya yake ba kuma lafiyar sa lau, kuma akwai sukuni, ya azumci waɗannan kwanakin nan guda 9, amma ba a matsayin tilas ba ya yi su, ba farilla ba ne mutum ya yi su. Wato idan mutum ya yi, Allah zai ba shi lada. Kowane lokaci mutum ya yi azumi, Allah zai ba shi lada mai yawa, kuma zai nisanta daga azabar Allah shekaru masu yawa. Wato don haka azumi yana daga cikin ibadoji waɗanda yake masu muhimmanci da kuma soyuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, musamman a cikin waɗannan kwanaki guda 9, wanda yake babu wani aiki da mutum zai yi a cikin waɗansu kwanaki ba wannan ba, a ce wannan ayyukan nashi sun fi soyuwa, sun fi alkhairi, sun fi lada ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka a lokaci ne na yin wato ijtihadi, lokaci ne na yin kwami, mutum ya yi aiki na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki wato guda 9, ya ƙarƙare da ainihin zuwa idi ranar sallah insha Allah ta'ala.